Demokradiyya na da tsarurruka daban-daban. Aka yi demokradiyya da abin da ake ce mashi presidential system wanda muke yi. Ana demokradiyya da abin da ake ce mashi parliamentary system, wanda ƙasashe kamar Australia da South Africa da Birtaniya suke yi. Ana ma demokradiyya akan mulkin sarauta kamar inda Spain da Netherlands har da ita kanta Birtaniya take yi. To, babban matsalar mu ba wai irin tsarin demokradiyyar da muke yi ba ne, a'a, matsalar mu shine mu da kanmu. Shi wannan parliamentary system ɗin mun taɓa yin sa a tarihin Najeriya, muka ajiye shi, muka fito da muka shiga presidential system. Idan muka koma baya a tarihi, ɗaya daga cikin abin da muka yi amfani da shi na ajiye maganan parliamentary system shine, na farko, mutane ba su da 'yancin su zaɓi shugaban ƙasa, sai dai su zaɓi 'yan majalisa. Su 'yan majalisa su suke zama su zaɓi shugaban ƙasa, ɓangaren parliamentary system kenan. Na biyu, an ce parliamentary system wani lokaci yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo ɓangaranci na ƙasa, har ya jawo da yaƙin basasa. Na uku, abin da muka faɗi shine cewa wani lokaci parliamentary system bai ba kowane ɓangare na ƙasan, ƙabilun da ba su da ƙarfi da ba su da yawa, bai ba su wakilci a majalisa. To, muka ɗauko presidential system muka ɗora. To, matsalar da muke samu da presidential system kuma yanzu shine yana da tsada, don kan abin da muke kashewa a presidential system ba mu kashe ɗaya akan goma akan parliamentary system a wani lokaci. Idan ka dubi presidential system, za ka ga akwai abu guda biyu: akwai a ɓangaren tarayya, a gwamnatin tarayya, akwai na jiha, akwai kuma na local government. A wannan ɓangare kenan. Sannan akwai majalisu guda biyu. Majalisun nan guda biyu, da Senate da Reps, da na wakilai da dattijai, duka aiki da ake yi. Bambanci kawai shine a majalisar dattijai, shugaban ƙasa idan yana son zai ɗauki mutane aiki ko zai ba wani mukami, sai ya buƙaci majalisar dattijai ta sa hannu. A koma ɓangaren parliamentary gaba ɗaya zai yi wahala, sai dai a yi gaurayi, a yi gaurayi, a ɓangare da a ɗibo daga ɓangaren presidential, a ɗibo daga parliamentary ɗin a haɗa. Ba dai saboda komai ba, saboda zai fi mana sauƙi a ɓangaren tattalin arziki. Yanzu idan ka duba halin da muke ciki yanzu, akwai majalisar dattawa mutum 109, akwai majalisar wakilai mutum 360. Wannan mutum 360 da 109, idan ka haɗa su duk, kowa sai an biya shi albashi wanda zai kai kamar miliyan 1 kowane wata. Kowa sai an ba shi abin da ake cewa running cost, wato ka tafiyar da ofis ɗinka, wanda a lokacin miliyan 3, miliyan 13,500, amma yanzu miliyan 25 ne ake biyan su kowane sanata. Kuma yan rep na zai samu kan miliyan 20 ko miliyan 19. Idan ka duba wannan abun, abin da majalisa take ci kawai, ba majalisar kawai gurin tarayya ba, majalisar jihohi, idan ka haɗa su zai kai kashi wurin 30 daga kuɗin arzikin Najeriya. Musamman idan muka fito da parliamentary system, za a rushe majalisar jihohi, sannan kuma waɗansu jihohin ma za su haƙura don ba za a samu gwamnoni ba kuma, don zai zamanto a ce kowane ɓangare na Najeriya muna da majalisa. Kaga za a komo Kaduna kenan a arewacin Najeriya, sannan kuma su ɗan ɓangaren Yorubawa za su koma Ibadan, a ɓangaren kuɗin Inyamurai za su koma Enugu. Shin tambayan da za mu kanmu shine, idan muka yi wannan parliamentary system ɗin, sannan akwai wanda za a yi Abuja, in muka yi wannan parliamentary system ɗin, zai ƙara kawo haɗin kan Najeriya ko zai koma da mu ɓangaren nan inda muka fito? Abin da za mu Amfani da hankali mu duba mu gani shine, yanzu fa ana presidential system ne. An fara magana a ɗibo kamfanin ma'aikatan gwamnati a koma da su Lagos, a yi kaza, a yi kaza. Daga lokacin da muka fito da parliamentary system, yanzu a ce maka kowane shiya ta Najeriya tana da nata majalisar, to inda mai haka mun ɗauko hanyar da za mu wargaza ƙasar nan kenan gaba ɗaya. Amma shawarar da zan bayar shine mu yi kwaskwarima, mu yi gyare-gyare inda yake kuɗaɗen da muke kashewa a 'yan majalisa da gwamnati zai ragu. Ina ganin haka ne, amma gaurayi yana da amfani, zai taimaka mana.